Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri namu mai suna Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake da take Sheikh Ibn Taimiyya da falalolin Imam Ali, wanda ni Anas Abdullahi nake gabatar muku tare da babban bakonmu Malam Yusuf Umar Jode. Masu kallon mu, muna ƙara a jajantawa dangane da abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya da kuma abin da ya faru a wannan sati da ya gabata na kisan gilla da hukumomin Saudiya suka yi wa Sheikh Bakir Namir. Muna jajanta muku, Allah kuma ya kare mabiya Ahlulbaiti a duk inda suke a duniya. To, wannan sati mun zo muku da ci gaba da wannan shiri namu da muke yi na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda kai masa take da Ibn Taimiyya da falalolin Imam Ali. Kamar yadda na faɗa cewa baƙonmu wanda zai ci gaba da wannan shiri, Malam Yusuf Umar Jode. Ala gafarta malam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kafin mu ci gaba da sabon shirinmu na yau, masu kallonmu za su buƙaci su ji a darasin da ya gabata ko kuma karatun da ya gabata wancan satin a taƙaice, insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A zaman da ya gabata, Malam Anas, mun yi ƙoƙari ne mu duba da'awa ko kuma maganar da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi na cewa hadisin "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula, Allahumma wali man walahu", da gaske zantukan da ya akan wannan hadisin sun dace da ma'auni na karatu ko ba su dace ba. Kamar yadda masu kallon mu sun san cewa a zaman farko mun karanta ibara da maganar shi Shekul Islam Ibn Taimiyya cewa wannan hadisin ya kasa shi zuwa kashi biyu. Kashi na farko, wanda shine "Man kuntu maulahu fa hadha Aliyun maula", yake cewa wannan wani abu ne da yake da ifi ne, wato yana da rauni, ingancin shi bai tabbata ba a wajen malamai. Ɓangare na biyu shine "Allahumma wali man walahu wa adi man ada", yake cewa wannan shi kuma ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Balma ya ce Imamu Ahmad ya ce mutanen Kufa suka kirkiri wannan kashi na biyu ɗin. A zaman da ya gabata mun kawo zantukan malamai masu tabbatar da cewa kashi na farko wani abu ne da yake mutawatiri a gurin malamai, wato banda hadisin ya inganta, sahabbai da malaman da suka nakalta ruwaya ɗin sun kai adadin da mutum zai samu yaƙini tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi wannan ruwaya ɗin. Kamar yadda shi ma kashi na biyu mun kawo zantukan malaman da suke tabbatar da ingancin shi, bal shi ma ya kai wannan matsayin da waɗanda suka nakalto shi, kamar yadda Alhaitami yake cewa kusan sahabi 30 suka nakalta cewa menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan addu'a ɗin, wanda kuma isnadin su ko dai ya zama kyakkyawan isnadi ne ko kuma isnadin ya zama ingantacce. Wannan a dunkule, wanda wannan ya bayyana a fili cewa da'awa ko kuma abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi bai dace da duniyar ilimi da karatu ba. Abu na uku da muka yi ishara da shi a zaman da ya gabata shine jingina ma Imamu Ahmad da ya yi cewa ya ce "Allahumma wali man walahu wa adi man adahu", 'yan Shi'a suka kirkire shi ko kuma mutanen Kufa, wanda a zaman da ya gabata mun tabbatar da cewa Imamu Ahmad ya nakalci wannan ruwaya ɗin da kuma ya nakalci ruwayar da take ɗauke da wannan ma'ana ɗin a cikin littafin shi Al-Musnad, wanda shi kan shi Shekul Islam ya faɗi Idan riwaya ƙirƙirarriya ce ko ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imamu Ahmad baya nakalto ta a cikin littafin shi Al-Musnad. Saboda haka tunda muka ga riwayar Allahumma wali man walahu wa adi man adahu a cikin Al-Musnad na Imamu Ahmad, wannan yana nuna cewa kada'an Imamu Ahmad baya ganin cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wani abu ne da aka ƙirƙira ana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarya. Bal ma isnadin riwaya ɗin, kamar yadda muka tabbatar, ko kuma matanin riwaya ɗin ingantacce ne ga baki ɗai ruwayoyin da muka kawo. Wannan a dunkule abin da muka yi magana a kai a zaman da ya gabata.
Na'am. Kamar shi yadda shi Ibn Taimiyya ya faɗa cewa Imam Ahmad ya nakalto cewa ya ƙaryata ita wannan makatayi na biyu cewa su suka ƙirƙiro ta. To bayan kun faɗa wa masu saurare ko kuma masu kallon mu, ba ku sake dubawa ba, wala Allah ta iya yiwa ko kun ga wani wuri wanda shi Ibn Taimiyya ya gano inda Ahmad din ya faɗa? Yanzu dai ma'ana muna nan akan maganar mu cewa lallai Ahmad bai faɗi wannan magana din ba.
Lalle abin da bincike yake nunawa da tabbatarwa, har iya wanda na yi, ban ga wani guri da shi Imamu Ahmad ya faɗi wannan maganar ba. Sannan da za mu ƙaddara, Malam Anas, a ƙaddara bisa ƙaddarawa cewa Imamu Ahmad ya faɗi wannan maganar, wannan yana nuna cewa bai kamata Imamu Ahmad ya kawo ta a littafin da yake ce ma al'umman musulmi idan kun samu matsala ku koma mishi zai warware muku matsala. La aƙalla in ya kawo ƙa'ida ta karatu yana nuna la aƙalla ya ishara wannan hadisin fa ƙirƙirarre ne, ku sani kar ku yi aiki. Amma ya kawo ma al'umman musulmi shi ba tare da ya yi ishara da cewa ƙirƙirar shi aka yi ba, wannan wani abu ne da ba ma tsammanin cewa menene Imamu Ahmad ya yi wannan magana din. Wannan kuma cewa ya faɗi ko bai faɗi ba, musamman a wannan zamanin mabiya Ibn Taimiyya shi ya kamata su tabbatar da cewa eh, da gaske ne ya faɗi ko bai faɗi ba. Amma masu yin ta haƙiƙin littafin shi su ma a iya waɗanda na gani ba wanda ya ishara da cewa wai ga gurin da shi Imamu Ahmad ya faɗi wannan magana ɗin.
To ta iya yiwa kenan, insha Allah muna saurari, wala Allah ta iya yiwa su kaman su waɗannan 'ya'yan wannan makaranta ɗin ta Ibn Taimiyya, ta iya yiwa in sun gano wurin da Ibn Taimiyya ya ga inda shi Ahmad bin Hanbal ya faɗi wannan magana, za su iya turo mana. Insha Allah ta iya yiwa wala Allah mu samu lokacin da za mu ba da dama cewa a turo da abubuwan da suka samu insha Allah. To ala gafata malam, a cikin maganganun da kuka yi kun kawo cewa manzan Allah da ya yi addu'a cikin wannan hadisi cewa Allahumma wali man walahu, Allah ka jibinci wanda ya jibinci Imam Ali, kuma wansur man nasarahu kaza zuwa ƙarshe dai ka taimaki wanda ya taimake shi. To Ibn Taymiyya yana so ya akan abin da kuka kawo mana, yana so ya nuna cewa ita wannan ruwaya din ƙarya ce ko kuma da ifiya ce. Saboda mi? Ɗaya daga cikin dalilai da kuka kawo mana shine cewa Allah bai ansa wannan addu'a din ba. To tunda Allah bai amsa ta ba, kuma mun san cewa in dai annabi ya yi addu'a Allah ta'ala yana ansawa, to wannan ya nuna cewa kenan manzon Allah bai yi wannan addu'a ba. Daga ƙarshe dai ba wannan hadisi bai inganta ba ko kuma babu shi. Har ma yake kuka kawo mana cewa yana cewa mafi yawanci daga cikin sahabbai as-sabiquna al-awwaluna ba su taimaki Imam Ali ba. Kaga inda manzon Allah ya yi wannan addu'a din cewa Allahumma wali man walahu, wanda zai fara taimakon Imam Ali shine wa? Sahabbai. To ba su taimake shi ba. Wannan yana nuni akan rauni ko kuma bacin wannan hadisi din. To kuna da wani taliki da za ku yi wa masu kallo akan wannan magana din?
To Malam Anas, da yake tun a zaman farko muka kawo zancen shi Shekul Islam Ibn Taimiyya din, kamar yadda kuma a taƙaice kayi bayanin abin da shi Shekul Islam din ya faɗi, babu laifi mu sake karanta ibara din shi Shekul Islam ɗin, sannan bayan mun karanta sai mu yi mai ibara ɗin ta'aliki. Babu 'yan uwan da suke kula da ɗakin watsa shiri ɗin za su iya haska mana ibara ɗin shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ɗin. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa anna du'a annabi sallallahu alaihi wasallam mujabun, cewa addu'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata aba ce da take menene karɓaɓɓiya.
Sallallahu alaihi wa
Wace ya ce wa hadha du'a, amma wannan addu'a ɗin ta Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu har zuwa ƙarshe, laisa bi mujabin, wani abu ne da menene ba a karɓa ba.
Na'am.
Menene dalilan shi cewa ba a karɓa ba? A dunkule sai yake cewa fa'ulima annahu laysa min du'a'in nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga na farko ya kamata ya kawo dalilin shi cewa me yasa na ce ba a karɓa ba, amma kawai sai ya ce menene ba a karɓe ta ba. Sai ya ce saboda haka mun san cewa tunda ba a karɓe ta ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai menene wannan addu'ar ba. Me dalilin shi? Ya ce fa innahu minal ma'alumi, saboda wani abu ne sananne, annahu cewa shi Imam Ali alaihi salam lamma tawalla, lokacin da ya karɓi ragamar tafiyar da al'amuran musulmi, kana sahabatu wa sa'irul muslimina thalathata asnaf, cewa sahabbai da sauran al'umma musulmi sun kasu kashi uku. Yace sinfun qatalu ma'ahu, kashi na farko su ne waɗanda suka kama ma Imam Ali alaihi salam aka yi yaƙi. Wa sinfun qataluhu, kashi na biyu su kuma sun yaƙi wane ne? Imam Ali alaihi salam. Wa sinfun, kashi na uku, ƙa'adu an hadha wa hadha. Kashi na uku sai ya zama su sun zama menene? Yan baruwanmu, ba su yaƙi Imam Ali alaihi salam ba, kamar yadda menene ba su taimaka ma Imam Ali alaihi salam ba. Wa aktharu sabiqina al-awwalina kanu min al-qu'ud. Shekul Islam yake cewa mafi yawa daga cikin sabiquna al-awwaluna sun kasance cikin yan baruwanmu. A dunkule wannan magana ɗin ta Shekul Islam tana so ta tabbatar da cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi addu'a ya ce wansur man nasarahu, kuma ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan addu'a ɗin, zai zama cewa sahabbai menene za su taimaka ma Imam Ali alaihi salam.
Na'am.
Amma tunda muka ga sabiquna al-awwaluna ba su taimaka ma Imam Ali alaihi salam ba, sai muka fahimci cewa menene wannan addu'a ɗin tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai faɗi ba.
Alaihi salam.
Wannan a dunkule nasi da ibara ɗin shi Shekul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am.
Illa kawai a nan in muka kalli za mu iya samun natija guda biyu, ko kuma za mu iya fito da abubuwa guda biyu. Na farko, Shekul Islam ya yi ƙoƙari ya sa ma'auni na karɓar addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su ne wane ne?
Sallallahu alaihi wa
Sahabbai. Cewa idan mun ga sahabbai sun yi aikin da ya dace da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai mu ce wannan addu'a ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta.
Na'am.
Idan muka ga cewa ba su yi aikin da ya dace da addu'ar ba, sai mu ce kaɗa'an wannan addu'ar menene ba daidai ba ne. Wannan ma'auni na farko. Abu na biyu da za mu iya ganowa a zancen shi Shekul Islam Ibn Taimiyya, ya ɗauka abin da ake nufi da taimakon Allah wani abu ne da menene taimako ne wanda za a iya ganin shi gashi yanzu a gurin fafatawa. Wato wani taimako ne da in na tashi mutum ya tashi fafatawa, kamar Imam Ali alaihi salam a lokacin da ya tashi yin yaƙi ɗin, taimakon shine menene a ga sahabbai sun taru menene sun taimaka mishi.
Gaba ɗayansu.
Wannan abubuwa guda biyu da za mu iya cewa maganar Shekul Islam Ibn Taimiyya ta ƙunsa ko kuma tana ɗauke da su. Babu laifi mu zo mu kalli yaƙi ɗin, tunda da yake shi Shekul Islam ya kawo maganar cewa yaƙi, Imam Ali ya yi yaƙi kuma ga sahabbai.
Na'am.
Ƙa'ida ta musulunci ya kamata a ce ko dai ya zama aya Alƙur'ani ce madogara, ko kuma menene zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Manzon Allah.
Mu kalli wannan yaƙi ɗin da Shekul Islam yake magana Imam Ali alaihi salam ya. Idan ya tabbata cewa Imam Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ya yi magana akan cewa Imam Ali alaihi salam zai yi wannan yaƙi ɗin, zai zama cewa menene? Mun tabbatar da cewa abin da Imam Ali alaihi salam ya yi menene? Daidai ne. In ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun kafin Imam Ali alaihi salam ya zo khalifanci, bal tun shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam din yana raye, ya zama cewa ya yi magana akan cewa Imam Ali alaihi salam zai yi yaƙi, kuma ya zama cewa manzon Allah ya bayyana akan wani asasi ne Imam Ali alaihi salam zai yi yaƙi. Idan ya tabbata cewa manzon Allah ya faɗi, kuma ya faɗi asasin da Imam Ali alaihi salam zai yaƙi a kai, kuma ya zama asasin shine addinin musulunci ne Imam Ali alaihi salam zai yaƙi a kan shi, so zai zama yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba mu menene? Ma'auni. Ta yadda yanzu zai zama ma'auni ba shine menene aikin sahabbai ba, ma'auni shine zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka ga babu zancen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya shafi wannan yaƙi din, sai mu ci to a nan tunda manzon Allah bai yi bayani ba, la aƙalla a matsayin sahabbai manyan mutane da sun taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin tabbatar da addinin nan, sun ba da rayukansu da dukiyoyinsu, sun ji zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka muna menene? Kyautata zaton cewa wannan abin da suka yi shine abin da ya fi zama menene? Maslaha. Saboda haka sai ya zama cewa menene? Wannan aikin su za mu iya dogaro da shi la aƙalla gurin menene? Yanke hukunci.
Na'am.
Wannan amma da sharaɗin ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai yi magana akan yaƙin ba. Amma in ya zama cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana, so yanzu za mu zo mu kalli sahabbai ɗin. Idan sun yi aiki da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai mu ci to alhamdulillah, manzon Allah ya faɗi kuma sahabbai menene? Sun yi aiki. Amma a irin wannan matsalar da ya zama shi Shekul Islam ya raba su kashi uku, wannan muna kaddarawa cewa abin da ya faɗi da gaske haka ne, aksaru sabiquna al-awwaluna suna menene? Mafi yawan su sun yi zaman su. Akwai buƙatar mu duba, idan ya zama manzon Allah ya yi magana akan yaƙin da Imam Ali alaihi salam da yi, kuma ya nuna manzon Allah yana yaƙi ne akan musulunci da ci gaban musulunci, zai zama yanzu sahabban da suka taimaki Imam Ali alaihi salam za mu ce tabbasu suna akan menene? Daidai. Saboda menene? Aikinsu ya dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Waɗanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam, sai mu ce su kuma a wannan matsala ɗin sun yi menene? Kuskure. Saboda manzon Allah ga abin da ya faɗi, su kuma ga abin da menene? Aikinsu ya aikata. Waɗanda suka zama 'yan ba ruwanmu, su ma za mu ce menene? Sun yi kuskure. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa Imam Ali alaihi salam zai yaƙi ne akan ɗaukaka karman musulunci. Idan ya zama cewa wannan muna ƙaddarawa ne, idan ya zama cewa haka ne kuma ya zama su sahabban ba su taimaka mishi ba, zai zama mushkila ba a gurin Imam Ali alaihi salam ba ne, mushkila tana gurin menene?
Na'am.
Waɗanda ba su taimaka ba. Saboda haka ya kamata a ce sun taimaka ma Imam Ali alaihi salam ne. Wannan a dunkule. Amma mu koma ma ruwayoyi mu gani, shin akwai wani guri da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana akan yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam zai yi ko babu?
Na'am.
Wannan a dunkule. Idan muka koma ma ruwayoyi za mu ga cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana a kai. Babu laifi ya zama cewa mun karanta ruwayoyi ɗin, wasu daga cikin ruwayoyi ɗin.
Na'am.
Masu kula da abin ɗakin watsawa za su iya haska mana ibara ko kuma wannan ruwaya ɗin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan an nakalto ta ne daga al-Musnad na Ibn Abi Shayba, yana cewa anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Quraishawa, la yab'athanna Allahu alaikum rajulan minkum, Allah subhanahu wa ta'ala zai tada wani mutum daga cikinku, cewa Wannan mutum ɗin ba waje yake ba, wani mutum ne da yake menene cikinku yake.
Na'am.
Qad imtahana Allahu qalbahu lil iman. Kuma mutum ne da yake yana da menene imani na gaske. Wato aikin da wannan mutumin zai yi, zai yi shi ne akan asasin menene imani. Ya ce fayadribukum, kuma zai bugi wuyayenku. Aw yadribu riqabakum, ko ya zama riwaya din mai nakaltar ruwayan ya ce ko manzon Allah ya ce zai buge ku ne ko kuma zai buge menene Wuyayenku.
Wuyayen.
A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wannan bayani din, faqala Abu Bakrin, sai khalifa na farko Abubakar ya ce ana huwa ya Rasulallah, ni ne wanda zai yi wannan aikin ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan yana nuna cewa wannan aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bayanin za a yi, khalifa na farko ya fahimci cewa wani aiki ne na musamman da yana fatan har ya zama cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ɗora mai menene wannan aiki.
Wanda yake da nauyin yi. Na'am.
Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mishi la, ba kai ba ne wanda zai yi wannan aikin ba. Faqala Umar, sai Umar yake cewa ana huwa ya Rasulallah, ni ne wanda zai yi wannan aiki ya manzon Allah. Wato ni ne wannan mutumin da Allah zai tada. Kaga manzon Allah ya ce tada shi za a yi, wato wani nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai menene ɗaura mishi.
Zai ɗora masa. Ba shi zai sa kanshi ba.
Ba shi zai sa kanshi ba, wani aiki ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi.
Na'am.
Qala la, sai manzon Allah ya ce ma Umar ba kai ba ne, walakinahu khasifun na'ali, sai dai shine wannan da yake gyara takalma. Wa kana a'ata aliyan na'alahu yakhsifuha. Kafin ya faɗi wannan magana ɗin dama ya riga ya ba Imam Ali alaihi salam takalman shi ya gyara mishi. Sai manzon Allah ya nuni ya ce wannan da yake gyara takalma shine wanda zai yi wannan aiki ɗin. Wannan Ibn Abi Shaiba, Abubakar Abdullahi ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, al-Musnaf ta hakikin Muhammad Awama, Addaru Salafiya al-Hindiya al-Qadima, nambar hadisi 32,744, jizi'i na 12, shafi na 100, shafi na 63.
Na'am.
Idan muka kalli wannan ruwaya ɗin, tana nuna mana cewa wannan aikin da zai yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi. Idan ya zama Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi, sai ya zama sahabbai sun kasu kashi uku. Wasu sun taimake shi, wasu sun yaƙe shi, wasu sun ce ba ruwanmu. Za mu ce waɗanda suka yaƙe shi da waɗanda suka ce ba ruwanmu duka sun yi menene?
Sun yi kuskure.
Kuskure.
Tunda Allah ta'ala ne ya ɗora masa wannan.
Saboda Allah ya ɗaura mishi. Idan ya zama Allah ya ɗaura mishi ƙa'ida wanda muna ginawa a ƙaddara cewa abin da Shekul Islam ɗin ya faɗi haka ne, aksarul mafi yawan sahabbai ba su taimake shi ba, wannan a bisa ƙaddarawa zai zama wannan ba baiwa ba ce da falala a gurin menene sahabbai ba.
Na'am.
La aƙalla za a ce gashi Allah ya ce su yi, amma shi yana cewa da ba su yi ba sun yi menene, sun kyauta. Wanda ba wani mumini da ya imani da Allah subhanahu wata'ala da manzan Allah wanda za a ce manzan Allah ya faɗi Allah ya ɗaura ma wani aiki, sannan ya ƙi taimakon wannan wanan, sannan kuma a ce abin da ya yi menene, ya yi daidai.
Ya yi daidai.
Wannan ruwaya ta farko. Ruwaya ta biyu shi ma dai a wannan littafi ɗin yana cewa an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga wane ne Abi Sa'id al-Khudri? Shi Abi Sa'id al-Khudri qala ya ce kunna julusan fil masjid, mun kasance muna zaune a cikin masallaci. Fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fito, fa jalasa ilaina, sai ya zauna a cikin mu. Wa ka'anna ala ru'usina at-tayr, sai ya zama cewa sahabbai din menene sun natsu, ba wanda yake motsi, kamar cewa akan kawunan su tsuntsu ya hau, ta yadda kaga in suka motsa kansu zai zama cewa tsuntsun menene ya tashi. Saboda tsananin girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya zama cewa dukkan su sun natsu, ba wanda yake menene motsi.
Kaga mutumin da zai natsu irin haka, ƙa'ida tana hukunta in manzon Allah ya ce yi, yayi menene? Yayi. Sai ya zama cewa menene? Sun natsu. La ya takallamu ahadun minna, ba wani ɗaya daga cikinmu wanda yake magana, kowa ya yi shiru. Da ya zama sun yi shiru, faqal, sai manzon Allah ya fara magana. Inna minkum rajulan yuqatilu an-nasa ala ta'wilil Qur'an. Haƙiƙa a cikin ku za a samu wani namiji, wato gwarzo ne, gwarzo ne da zai yi menene? Wannan aiki ɗin. Wani aiki zai yi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce zai yaƙi mutane akan haƙiƙanin Alƙur'ani. Tawili a nan ba da ma'anar faɗa aya ba a ce an tawilanta ta lala, ma'anar menene? Haƙiƙanin Alƙur'ani. Cewa akwai wani mutum da ya karɓa sunan namiji wanda zai yaƙi akan menene? Haƙiƙanin Alƙur'ani. Kama qutiltum ala tanzilihi, kamar yanda menene aka yaƙe ku akan menene? Sauka Alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa wannan mutumin da zai zo ya yi aiki akan yaƙi akan haƙiƙanin Alƙur'ani zai yi ne kamar yanda na yi akan saukan menene? Alƙur'ani. Wato ni na yi yaƙi, Alƙur'ani ya sauka, shi kuma zai zo ya yi yaƙi akan menene? Haƙiƙanin Alƙur'ani ɗin. Faƙama Abu Bakrin, sai khalifa na farko ya tashi, faƙal, sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana huwa ya Rasulallah, ni ne wanda zai yi wannan aiki ɗin. Ƙala la, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mishi ba kai ba ne. Faƙama Umar, sai khalifa na biyu ya tashi, faƙala, shi ma ya ce ana huwa ya Rasulallah, ni ne wanda zai yi wannan aikin ya manzon Allah. Ƙala la, manzon Allah yake cewa menene? Ba kai ba ne. Walakinahu khasifun na'al fil hujra, shine wanda yake cikin ɗaki yana gyara menene? Takalma. Sai ya nuni ga Imam Ali alaihi salam. Qala, sai mai nakalto a Sa'id al-Khudri yake cewa fa kharaja alaina Aliyun, sai Imam Ali ya fito daga cikin ɗaki ɗin, wa ma'ahu na'al Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuslihu minha, yana ɗauke da takalman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma mu ce yana gyara menene? Takalman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan kaga ashe idan ya zama yaƙoƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi akan haƙiƙanin Alƙur'ani ya yi su, zai zama cewa wanda bai taimake shi ba bai taimake menene ba, bai taimaka a yaƙi akan haƙiƙanin Alƙur'ani ba. Sai ya zama waɗanda suka taimaki Imam Ali suna da falala guda biyu: sun taimaka ma manzon Allah a yaƙi kan saukan Alƙur'ani, kuma sun taimaka ma Imam Ali alaihi salam a yaƙi kan haƙiƙanin Alƙur'ani. Waɗanda suka yaƙi Imam Ali alaihi salam, za mu ce suna da falalar sun yi yaƙi, sun taimaka ma manzon Allah a yaƙi, amma yanzu sun dawo suna faɗa da menene? Haƙiƙanin Alƙur'ani. Waɗanda suka yi zaman su, za mu ce su ma ba su kyauta ba, saboda sun yi yaƙi a kan saukar Alƙur'ani, amma yanzu kan kare Alƙur'anin da tabbatar haƙiƙanin shi sun koma gefe sun ce menene? Ba ruwanmu. Wala Allah wani ya ce wannan ruwaya ɗin wa ya ce ta inganta? Saboda iya yanzu kana karanta ruwayoyi ne, baka faɗi wanda ya inganta ruwayar ba. Kuma a ƙa'ida ta wannan darasi ɗin akwai buƙatar menene? A faɗi wanda ya inganta ruwaya ɗin. Bayan nakalto wannan ruwaya ɗin, malamin da ya ta hakikin wannan littafi ɗin, Sheikh Muhammad Awama, yake cewa isnaduhu sahihun, wannan hadisin isnadin shi menene? Ingantacce ne. Wannan hadisi na biyu shi ma a littafin da muka faɗi na al-Musannaf na Ibn Abi Shaiba, lambar hadisi shine ta 32,745, juz'i na 12, shafi na 63.
Na'am.
Ya zuwa nan muna da ruwayoyi guda biyu da suke nuna cewa yaƙin da Imam Ali alaihi salam ya yi, na farko ya yi shi ne akan hakikanin Alkur'ani. Na biyu, nauyi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi.
Na uku, falala ce da har ya zama khalifa na farko da na biyu suna neman a ce menene su suka
Su za su yi wannan aiki da.
Wannan ruwayar malamai da yawa sun nakalce ta. Daga ciki akwai Alhakimun Naisaburi ko Naishaburi. A ruwaya ɗin, bayan ya nakalto abin da muka faɗi cewa manzon Allah ya ce wani zai yi yaƙi a kan haƙiƙanin Alƙur'ani, khalifa na farko ya ce ni ne, manzon Allah ya ce ba kai ba, Umar, ruwayar da dai muka karanta. Sai ya ƙara da cewa fa'atainahu, sai Imam Ali alaihi salam ya zo masu habbai din. Ana ciki, kamar yadda ruwayar da ta gabata, sai ya zama cewa Imam Ali alaihi salam ya yi menene? Ya fito. Ya ce fa'atainahu, sai lokacin da Imam Ali alaihi salam din ya fito, sai yake cewa fa basharnahu, sai sahabban suka yi mishi bushara. Ashe kaga wani abu ne menene?
Mai girma.
Mai girma, wanda lalle wani abu ne da ya cancanci a yi ma mutum menene? Barka. Sai suka rinka yi ma Imam Ali alaihi salam barka, ga fa abin da manzon Allah ya ce. Falam yarfa bihi ra'sahu, sai ya zama Imam Ali alaihi salam bai ma kula da abin da suke faɗi ba. Ka annahu qad kana sami'ahu min rasulillah. Wannan yana rashin bashi kulawa, sai ya zama cewa shi fa ba wani bakon abu yake ji ba, wani abu ne da menene ya saba jin shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhakimin Naisaburi yake cewa wannan hadisin ingantacce ne akan sharaɗin Bukhari da Muslim, sai dai Bukhari da Muslim ba su nakalci wannan ruwaya din ba. Alhafiz Zahabi yake cewa abinda Alhakimin Naisaburi ya faɗi daidai ne, nema na yarda cewa wannan ruwayar ingantacciya ce akan menene? Sharaɗin Bukhari da Muslim na inganta hadisin. Wannan a littafin shi Al-Mustadrak ala Sahihain ma'a ta'liqat Zahabi fi Talkhis na An-Naisaburi Muhammad ibn Abdullah, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Ata, bugun Beirut, Darul Kutub Ilmiya, bugu na farko, shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990, nambar hadisi na 4621, juzi'i na uku, shafi na 132. Wannan mun samu kenan ruwaya ta guda huɗu kenan, cewa menene guda uku. Kuma ta farko Sheikh Awama ya inganta, na ta biyu Alhakimun Naisaburi da Zahabi sun inganta ta. Illa Alama Albani a nan yana da maganar da ya akan ingancin da cewar da Hakimin Naisaburi da Alhafiz Zahabi suka yi na cewa wannan ruwayar ta inganta. Alama Albani yana da ta'aliki da gyaran fuska akan maganarsu. Alama Albani yake cewa wa hadha min awhamihima, wannan wahami suka yi.
Wanda suka inganta ruwaya
da suka inganta ruwayan akan asasin sharaɗin Bukhari da Muslim.
Muslim.
Ya ce fa inna Ismail ibn Rajawa abahu lam yukhrij lahuma al-Bukhari. Bukhari bai nakalta ruwaya ba daga Ismail da kuma menene mahaifin shi ba. Cewa idan ya zama cewa wannan ruwayar za mu iya cewa akan asasin sharaɗin Buhari ne da Muslim, to akwai buƙatar ya zama cewa Buhari da Muslim sun nakalci menene ruwaya ɗin. Amma sai ya zama cewa akwai waɗanda, wato ya zama mazajen da suka zo a ruwaya ɗin, Buhari da Muslim suna karɓar ruwaya a gurinsu, amma sai ya zama akwai mutanen da menene shi Buhari baya karɓar menene ruwaya a garinsu. So in ya zama Buhari baya karɓar ruwaya a gurinsu, zai zama cewa wannan ingantawar da suka yi akan cewa Buhari yana karɓar ruwaya a gurinsu tana da menene gyara. Sai ya ci gaba da cewa fahuwa ala sharɗi Muslim wahadahu, cewa wannan ruwaya ɗin akan sharaɗin Muslim ne kawai, wato ƙa'idojin da Muslim kawai yake bi na gurin inganta hadisi, in muka yi la'akari da su, za mu ce wannan ruwaya lalle ta inganta. Wannan a littafin shi Silsilatul Ahadisi Sahiha, bugun Maktabatul Ma'arib lin Nashr wa Tawzi' Riyad, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, nambar hadisi ta 2487, juz'i na 5, shafi na 600.
139. Wannan Allama Albani shi ma ya yarda da cewa riwayar menene ingantacciya ce.
Na'am.
Illa kawai ba a kan sharaɗin Bukhari da Muslim ba, kamar yadda Alhakimin Naishaburi da Alhafiz Zahabi suka faɗi. Wanda muƙaddara cewa abin da ya faɗi ɗin haka ne, ba wani mushkila. Ko akan sharaɗin Buhari ne ko sharaɗin Muslim ba matsala ba ne.
Iya sharaɗin Ƙwaya ɗaya ma ya inganta.
Muhimmi cewa menene riwayar ta inganta.
Ta inganta.
Riwaya ɗin akwai masdari na uku da za mu iya cewa littafi na uku da ya nakalci ruwaya ɗin shine Al-Musnad na Abi Ya'la Al-Musali, wanda shi ma ya nakalci ruwayar, ba buƙatar mu sake karanta ruwaya ɗin tunda mun riga mun karanta.
Na'am.
Mai ta'aliƙin littafi ɗin wanda ya ma littafin ƙarin bayani, Sheikh Hussaini Salim Asad, yake cewa isnadin wannan ruwaya ingantacce ne. Shi ma a littafin Al-Musali Ahmad ibn Ali Abu Ya'la At-Tamimi Al-Musnad, ta hakikin shi Hussaini Salim Asad, Dimash, Darul Ma'amun Litras, ɗaba'a ta farko, shekara ta 1404, wanda ya daidai da 1984, nambar hadisi 1086, juzi'i na biyu, shafi na 314. Daga cikin waɗanda suka nakalci ruwaya ɗin akwai abin nan Ibn Hibban, shi ma ya nakalta ruwaya ɗin, wanda marubucin malamin da ya ta'aliki akan ruwaya ɗin ya inganta ta, Sheikh Shu'aib al-Arna'ut, yake cewa isnadin ta sahihi ne akan sharaɗin Muslim, kamar yadda Allama Albani ya faɗi a littafi Sahihu Ibn Hibban, Mu'assasatur Risala, namba hadisi 6937, juz'i na 15, shafi na 385. Wannan zai zama cewa a dunkule za mu iya cewa menene wannan ruwaya ɗin a mahangar malaman musulunci ruwaya ce ingantacciya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗora ma Imam Ali alaihi salam nauyin yin wannan yaƙi.
Na'am.
Idan ya zama haka ne, zai zama cewa menene abinda Shekul Islam yake ƙoƙari ya tabbatar ta hanyar la'akari da aikin sahabbai, zai zama cewa menene ya kamata ya tabbatar da akasin shi ne, cewa menene lalle idan ya tabbata cewa sahabban nan ba su taimaka ma Imam Ali alaihi salam ba, ya nuna cewa menene sun yi aikin da ba shi ya kamata su yi ba.
Na'am. Kamar yana suka su kenan ma ba wai yana
Kaga zai zama cewa suka ne. Manzon Allah ya ce ga wani zai yaƙi akan hakikanin Alkur'ani, wasu sahabban sun koma sun ce mu ba ruwanmu. Me yasa za su koma su ce mu ba ruwanmu? Wannan yana nuna idan aka samu wani ya ce ni ba ruwana, yana nuna yana akan menene ba ta bayan da za a yi wannan aikin nashi mu inganta shi. Manzon Allah ya faɗi ne a bayyane cewa wannan zai yi aiki akan hakikanin Alkur'ani. Sahabbai har suka rinƙa yi mishi bushara, sannan wani ya zo ya ce ni ba zan kama mishi ya aiki ba. Wannan yana nuna menene ina adawa da abin da menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi. Kaga sai ya zama cewa ƙoƙarin da yake yi na inganta ruwaya bai dace da na raunata ruwaya din bai dace da menene duniyar karatu ba, bal ma ba wai bai dace ba ne. Waɗanda yake nuna cewa sun yi su ba su taimaka ma Imam Ali ba kuma su ne mafi yawa, yana so ya ce mana yanzu mafi yawan sabiquna al-awwaluna ba sa menene saurara mazancen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.